تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna marabtan babban malamanmu, Malama Rukayya, da tawagarta, wanda za su mana muhadara mai taken amfanin social media ga mace, ga 'ya mace, insha Allah. Kafin nan za mu ji karatun Alkur'ani daga bakin Hafiza Fatima.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فأحييكم بتحية إسلامية مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ƙaddara haɗuwanmu a nan a wannan wata mai albarka na Ramadan, a wannan masallaci mai albarka, gurin bautar Allah, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. A kuma irin wannan lokaci ya haɗa mu da waɗannan fuskoki masu albarka, insha Allah, na 'yan uwanmu mata musulmai kuma ɗaliban ilimi da muke haɗuwa da ku a aji muna karatu, domin mu tunatar da junanmu irin abin da wato malamanmu suke faɗa mana na daga ƙala Allahu, ƙala Rasulullah. Hakika, 'yan uwa, rayuwa ba a bar wasa ba ce, kuma rayuwan nan ita ce dai wato abin da za a yi mana hisabi a kanta. Wannan wato mintuna da suke wucewa da awoyi da suke wucewa da yini da kwanaki da suke wucewa, to su ne rayuwar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mana mun tsinci kanmu a wani zamani wanda aka samu ci gaba ta fuskar abin da ya shafi wato kafofi na yaɗa labarai. Tunda Allah ya halicci duniya, dama wato ana kai kawo da wato abin da ya shafi labari, domin dole ɗan adam yana da buƙatar ya san abin da yake kewaye da shi, ɗan adam yana da buƙatar ya san abin da bai sani ba. To ta ƙoƙarin sanin wannan, akwai wani abin da yakan yi wanda yake ya dace, akwai kuma abin da yake yi zai iya yiwa ya zama na cewa bisa kuskure ne. To shi yasa shi musulmi sai Allah Maɗaukakin Sarki ya masa gamdakatar ɗin aiko masa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ɗora shi akan tafarki na daidai. Aka gaya masa wato inda ake so ya tsaya da kuma inda ake so kada a gan shi a gurin. Domin hatta abin da kake tautaunawa da bakinka, da abin da kake saurara da kunnuwanka, da abin da kake gani da idanuwanka, da kuma abin da kake takawa kana zuwa, da abin da hannayenka suke miƙawa su ɗauko ko su karɓa ko su yi wani aiki, dukkaninsa gaba ɗaya a taƙaice abin tambaya ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa, "Qul inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula." Allah Maɗaukakin Sarki a wata aya yake cewa, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Farkon wato ayar kafin wannan ayar kenan. Kada ka wato tsayi akan abin da baka da sani a kansa, ma'ana ka dage ka doge akan wani abu wanda baka da sani a kansa. Domin me? Domin inna sam'a, haƙiƙa dai shi ji ɗin nan da muke sauraro, duk abin da muke saurara ashe ba zai tafi a kawai ba. Sannan wal basara, da abin da muke gani muke wato dubawa, shi ma ba zai tafi a kawai ba.
Wal fu'ada, haka nan abin da muke faɗe da bakunanmu, wato shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai yi hisabi a kansa. Ashe in haka ne kenan gaba ɗaya rayuwarmu tana gudana ne akan wato me Allah Maɗaukakin sarki yake so mu yi shi, me kuma Allah Maɗaukakin sarki baya so sai mu bar shi. Saboda me? Saboda kada mu je mu yi fargajaji. Menene ma'anar fargajaji? Mutum wato ya rayu yana yin abubuwan da ba su dace ba, yana ɗaukan abun wasa ne, alhanin rayuwa ba wasa ba ce ba. Kowane minti a cikin rayuwarki yana da matuƙar muhimmanci, yar uwa. Kar ki ganki cewa ke yanzu yarinya ce a gaban iyayenki. A'a, a karatu an gaya miki cewa akwai shekaru na balaga, kuma kin tabbata kin kawo wannan shekarun. Idan ma baki kawo da shekaru ba, da wasu wato abubuwa na ɗabi'u da suka bayyana a jikinki sun nuna cewa kin kawo wannan shekarun. Musulunci ya gaya mana akwai hanyoyin da ake gane cewa mutum ya balaga. Idan wato namiji ne, yana iya kaiwa shekara 15, ko kuma idan a ƙasa da shekara 15 ya fitar da gashin mara ko hammata baƙi mai kauri, ko kuma sauyawan muryarsa daga muryar yara ta koma muryar namiji, shi ma yana nuna ya zama mutum. Ko kuma wato ya zama na cewa ya yi mafarki yana mu'amala da mata irin mu'amalar auratayya. To ita ma mace tana iya samun duka waɗannan, sannan kuma tana iya ƙarin samun wato shine jinin haila ya zubo a jikinta, ko da shekarunta ba su kai wannan shekarun ba. Daga lokacin nan ta zama baliga. Daga lokacin nan wato mala'iku sun fara wato aikin rubuta miki fari da baƙi. Don haka kada ki yi wasa kina ɗauka ke yarinya ce, ke ba yarinya ba ce. Mala'iku sun riga sun ɗaura alƙalami a kanki. Dama mutane wato uku ne ake ɗauki alƙalami a kansu, to yau babu ke a ciki. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasabi hatta yahtalim, da yaro ko yarinya sai idan ta yi mafarki, ma'ana ta balaga. To don haka wannan wayoyin da suke hannunmu bayan Allah su ne mafi wato sauƙin abin da yake kasancewa a hannunmu har muke haɗuwa da abin da ya shafi harkar midiya. A yau ko mutum yana so ko baya so, kawai zai tsinci kansa shi ma ɗan midiya ne, saboda abubuwan da aka zubo a cikin waya ya fi ƙarfin wai ka kira a kira ka. Da ne ake yin wannan wayar, ana ce mata rakani tahajjud. Lokacin wato farko farkon shigowa waya, lokacin akwai wato imani mai yawa a cikin zuciyar wato mutane. Alhamdulillah, yanzu ma ina mana fatan Allah ya ƙara imani a cikin zukatanmu. Lokacin nan wato mutum kawai yana yin waya ne domin ya zama yana sadarwa, musamman sadar da zumunci, na ji yaya iyayena suke, yaya yan uwana, mai iyali in yayi nisa ya ji yaya iyalinsa, ita ma matar ta ji yaya mai gidanta, inda wani abu ta sanar masa. Yawanci haka ne aka zo aka fara ci gaba, ana saka ɗan karatuttuka a ciki, ana saka abubuwa na ƙaruwa. Sannan kuma wannan wayar za ta iya ɗan zama maka wata fitila da in an samu matsalar rashin wuta za ka ɗan iya haskawa. Har shi yasa ma ake ce mata rakani tahajjud ɗin. Amma na san wasu wani sunan daban suke ce mata, to ni dai a bar shi dai a iya wannan haka ɗin. To bayan Allah, daga nan al'amarin waya fa bai tsaya ba, ya ci gaba, ya fi ƙarfin haka fa. Yanzu waya wato ta zama wani gaba ɗaya tafi da gidanka ko tafi da rayuwarka ce kawai a hannunka. Kina daga nan zaki haɗu da na waje, kina daga nan zaki haɗu da waɗansu al'ummomi waɗanda ba ma addinin ku ɗaya ba, suna zubo wasu abubuwa a ciki waɗanda wato kwata-kwata ma anzalallahu biha min sultan, Allah Maɗaukakin sarki bai saukar da hujja akan waɗannan abubuwan ba. Misali yanzu idan kika ce ke kina shiga YouTube, ɗaya daga cikin kafafen wato sadarwa ne, domin ki sauke wani karatuttuka da kike buƙata na malamai, na ilimi, na sani ko wani bincike. To a daidai lokacin da kika shiga, kin saka kuɗinki, kin sai data, wato kin sai abin da zai zama cewa kin samu damar da zaki iya yin binciken ko ki sauke abin da kike so ki sauke. Daidai lokacin da ana tsaka fa da karatun fa, sai kawai ki ji an sako kiɗa, ko an sako wani batsa, ko an sako wata da tsiraici a jikinta, ko wani abu makamancin haka. Da Allah waɗanda suke amfani da manyan wayoyi su faɗa mini haka ne abin da nake faɗe ko ba haka ba ne ba. To yanzu me kike tsammani idan wanda wannan wayan nan take hannunta aka yi rashin dace, iza mana cewa ba imani ne a tare da ita ba, to tun daga lokacin da za a so lalata mata rayuwarta. Kai musulmi da aka hana ka kallon tsiraici, aka hana ka kallon tsiraici, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ko da ku biyu ne a daji, falyatawara ahaduhuma min al-akhar, sai ɗaya yayi nesa da ɗaya, sai ya zama da gashi a hannunki kawai an nuno miki tsiraici, sai kiga cewa ai wannan ai ba wadda na sani ba ne, bari in tsaya in kalla. Duk ɗaya ne, domin Allah madaukakin sarki ya ce wal bashara, Hadda abin da kake gani, abin da kike gani ya kasance a wayar hannunki ne, ko a TV ne, ko a jarida, ko a littafi. Allah maɗaukakin sarki bai yadda da mu kalli abin da bai halatta mana ba. Da Allah 'yan uwa muna ganewa, ashe daidai lokacin da kika shiga domin ki ɗauko wani abu na amfani, sai irin wannan abin ya shigo, me ya kamata? Akwai gurin da suke sa skip ɗin nan, ki danna. Idan ma ba zai yiwu ba, to ki kashe sound ɗin, ki juyar da wayarki har sai lokacin da kika tabbatar cewa wannan abin ya wuce, sannan sai ki wato juyo da ita. Domin in ba haka ba, wallahi in kina renawa, kina renawa, innal jibala min alhasha, wato kina rena abin, to yau da gobe ana nuna miki, yau ana nuna miki, gobe a nuna miki, jibi ana nuna miki, har ma sai ma ki daina jin cewa wannan abun ma haramun ne. Har ma sai ma ki rinka ganin yana baki sha'awa, yana baki ƙayartowa, sai ki kalla. Ke ba ma za ki aune ba, har sai ki gani cewa wasu ma suna zuwa su kalla a cikin wayarki. Kin zama ke ce tashar wato masu batar da mutane kenan. Domin duk wanda wato ta dalilinsa ne kaga wani abu na barna ko ya koya maka wani abu na barna, to duk abin da ka yi, shi wanda ya maka wannan zai rinka samun zunubin wannan abun ba tare da an rage maka naka zunubin ba kai da kake yi. Saboda haka masu kafofin yada labarai kuma ku san irin abin da kuke yaɗawa mutane, domin kowa Allah maɗaukakin sarki zai masa hisabi akan rayuwar shi ne. Amma yanzu ne abin da yasa nake yin magana ga mu, musamman yanzu ku yara 'yan mata da kuke gabana, saboda abin a hannunka ma yake. Yanzu wayar da take hannunki ita ce TV, ita ce rediyo, ita ce kowace irin tasha, ita ce kowane irin kafa yaɗa labarai, ga ta nan a hannunki. Kuma mu yi hankali, mu yi taka tsantsan, ba duk abin da ka ji bane ba za ka tafi ka je ka yada. Yanzu a wayan nan sai kiga an sako labarai, kina cikin mayin wani abin sai labari ya shigo na talla, sai ki ji ya baki sha'awa, sai ki tafi ki je ki karanta, sai a ce ko an yi kisa, ko ana faɗa, ko an yi kaza. Da daman wasu abubuwan da ake faɗe ƙarya ne. Ke kuma baki da hanyar da zaki tantance abin nan, sai ki maza sai ki yada, to kin yada barna. Duk wanda ya ga wani abu sai ya forwarding, ya tura shi zuwa ga wani, yana nuna ya yadda da wannan abin, har ma wato yana so wani shi ma ya sani. Kuma shi ma wanda zaka tura ko wanda zaki tura ɗin nan, shi ma fa ƙara gaba zai yi ya yada. Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishata. Allah madaukakin sarki yana cewa waɗanda suke son wato alfasha ta rinka yaɗuwa, su rinka yaɗa barna a bayan ƙasa, bacin inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. Allah ya ce li'inu, Allah ya tsine musu, Allah ya la'ance su, Allah ya nesanta su da rahamarsa. Dan Allah bayan Allah, wace ce a cikin mu nan take so ta fada cikin wannan hadarin? Wace ce take fatan ta fada cikin irin fushin da Allah madaukakin sarki ya da shedan ya tsine masa, ya nesanta shi daga rahamarsa? Waye yake fatan wannan? To idan ba kya so ki fada wannan, wallahi sai kin san yaya matsayin waya yake, ya kamata ki sani kafin ki mallaka. A wannan daidai wannan gaban nake so na yi kira ga iyaye cewa ba burgewa bane ba muna siyan manyan wayoyi, da wayoyin ma da ba manyan ba muna miƙa wa 'ya'yanmu, domin ko da wayar ba ta da wato hanyar da za a rinka kallon hotuna, akwai hanyar da za a rinka wato turo audio. Shi ma audio shine mafi sharri. Za mu gani Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin yadda wato haɗarin labari yake, ko na gaskiya ko ba na gaskiya ba. A cikin faɗansa Allah tabaraka wa ta'ala da yake ba mu labarin kissa Annabi Sulaiman, Allah ta'ala yake cewa wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinn wal insi wat tayri fahum yuza'un hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزئني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضى وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa tafaqqada at-tayru faqala ma li la ara al-huda huda am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu 'adhaban shadida aw la adhbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبع بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. A nan gurin Allah maɗaukakin sarki yana ba mu labarin wato yanda wato Matsayin irin kafafen yada labarai da wanda yake ɗauko labarai da kuma wanda yake yada labarai da kuma shi wanda aka kawo labarai, wace matsaya yake da shi. A wannan dai a ayoyin farko, wato Annabi Suleimani ne da kansa ya fita da jama'arsa na daga mutane da aljanu da tsuntsaye, tunda Allah maɗaukakin sarki ya ba shi mulki. Allah ya ba mu labari shine wanda ya addu'a ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Allah kuma ya bashi. A hadisi ma lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama shedan ya nufin ya tsallake masa sallarsa, da ya cafki shedan ya damƙe shi, shedan yayi kuka ya kwararar da yawu saboda wahala da damƙar da wato ya ji shugaban wato jarumai ya masa, shine Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan na tuna addu'ar dan uwana wato Suleimani ba, da ya ajiye shi zan yi har sai ya wayi gari yaran Madina da safe sun gan shi sun mai da shi abin wasa abin tsokana. Amma da na tuna wannan addu'ar sai na sake shi, tunda dai bai samu abin da yake sun, ma'ana bai tsallake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sallarsa ba. To Allah ya bai wa Annabi Sulaimani daman mulkar duk waɗannan wato halittun na Allah ta'ala. Don haka da ya fito, hatta tururuwa bayan Allah ta ba mu labari wanda ya nuna cewa annabawa masu adalci ne su, annabawa masu kula da al'umma ne da haƙoƙinsu, ba sa tauye haƙƙin kowane wato wanda yake ƙarƙashinsu. Take cewa ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junudu wa hum la yash'urun. Tururuwa ce ta bamu wannan labarin, tace ku shige cikin gidaddajinku. Allah maɗaukakin sarki kuma ya hakaito mana, ta ce domin kada Sulaimani gashi nan da rundunarsa sun ɗaɗɗako sun taho, kar su je su taka ku amma ba tare da sun sani ba. Kenan idan sun sani ba za su taka ku ba. Labarin tururuwa ya yi gaskiya, domin Annabi Suleimani ya ji daɗi da ta masa adalci, ta faɗi abin da shine aikinsa annaba, tabbatar da adalcin Allah a bayan ƙasa. Don haka sai ya yi murmushi, wanda ita ce dariyar annabawa. Annabawa ba sa dariya irin ta wato ƙaƙawa nan, dariya ta kyakkeci, ta kakaci, ta farfadiya da wani abin da ya kama da haka, ba sa yin wannan. Sai ya murmushi, ma'ana yana mai dariya, ya tabbatar cewa wato har dabba ta yi masa shaida a gurin Allah cewa in ya sani ba zai taka ta ba. Kun ga wannan labari ne, labari na gaskiya, kuma Allah maɗaukakin sarki ne ya gaya mana. Don haka babu wata shakka a cikinsa, mun riga mun yi imani mun yadda. To ba duka labari ne yake zama na gaskiya ba. Za mu ji a gaba sai wato Annabi Sulaimani ya duba ga baki ɗaya jama'arsa, sai bai ga wani daga cikin wato tsuntsaye ba, ana ce masa huda-huda. Sai yake cewa ya ban gan shi ba ne ba, wato zai yi gudun aiki kenan, to ba zai ci kuɗin bilis ba. Ashe shugaba na gari shine wanda yake tsayawa yana kula da ma'aikata suna sauke haƙƙi ko ba sa sauke haƙƙi. Saboda hakan nan sai ya ce zan masa azaba wato daidai laifinsa, kuma in yanka shi, ko kuma izo min da dalilin da yasa bai zo wajen aiki ba. Ba a daɗe ba ya ɗan zauna, sai ga huda-huda ya zo. Sai ya zo yake ba shi labari, yake cewa ahattu bima lam tuhit bi, ai ni na kewaya na je yawon duniya inda baka je ba. Yau wayan nan tana zuwa yawon duniya inda baki je ba, kina kwance akan gadonki sai ta kawo miki labarin da alhuda-huda ma bai kawo miki ba. Domin wallahi alhuda-huda shi labarin gaskiya ya kawo, kuma alhuda-huda shine sanadin wato musuluntar wannan mata, shine sanadin musuluntar mutanenta. Domin a mafi yawan lokuta idan shugaba ya musulunta, mutanensa suna karɓar musulunci ne. Saboda hakan nan sai yake ba shi labari, yake cewa to kaji kaji kaji, ai na samu wata mata ne wato tana da gado babba, ita take shugabancin mutane maimakon namiji, tana da wani gadon sarauta babba. Kai mun na same su da mutanen na tafi, amma ba a shirye suke ba. Domin me? Domin ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su na komai ɗin nan, wa utiyat min kulli shay, komai an bata. Maimakon su yi wa Allah godiya su zama cewa suna bauta masa. Allah yasjudu lillahi allazi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard. Ba za su yi sujjada ga Allah tabaraka wa ta'ala ba, wanda shine dukkanin komai da komai yake sujjada gare shi. Sai na same su suna yi wa rana sujjada. Annabi Sulaiman bai ce to shikenan magana nan ta yi ba. Dan Allah ku duba mutane, mu yi wa kan adalci. Ba wai jama'a kaɗai da suke gaban nan na ba, duk wanda Allah ya sa wannan bayanin ya je gare shi, dan Allah ki adalci. Kawai dan abu ya zo miki a waya, kina da hanyar da kika tabbatar abin nan gaskiya ne. Ashe daga yau ko kin ga wani abu an turo shi an ce dan girman Allah, wallahi saboda ma jahilcin ma kin ci amanar iyayenki, babarki babanta Babarki, babanki kai nake so in ce, babanki da yake yana da mutunci bai taɓa taɓa hannunta ba sai da ta zama matarsa, ta zama halal a gare shi. Saboda me? Saboda su sun yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da Nana Aisha ta ce, na rantse muku da girman Allah, hannunsa mai daraja bai taɓa taɓa matar da bata halatta gare shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa taɓa hannun wata mace ba sai matarsa, matar aure. Wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Amma ke ya mai da ke mara mutunci, ya mai da ke watsatsiya, ya raina miki hankali, ya zuba miki da karatun da ake koya miki. Wallahi duk yarinyar da ta bari namiji yake taba mata hannu, ke yake taba miki farce, baki da aji a gurinsa. Shi kansa tantirin baki da aji a gurinsa. Amma sai ya fara tarbiyyar ki da waya, ya fara nuna miki ga wata wai sun haɗa fuska da gardi da garduwa, amma an shafa musu hoda, an shafa musu kala. Har an zo ana nuno 'yan Afirka ma da ana nuna mana mutane muna ganin kamar aljanu ne, saboda ba ƙasashen mu ɗaya ba, Turawa ne da Indiyawa. Amma yau waɗanda suka ɗauko dakon cutarwa ɗin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mun bi su, ko da ramin damo suka shiga sai mun bi. To yanzu sun zo baƙaƙe, sai a nuno baƙa 'yar baƙa jikar baƙa kamar ni kamar ke, a ɗauko wani gardi baƙi ɗan baƙa jikar baƙa, shi ma a haɗa da shi, sai a haɗa sun sai a nuna sun haɗa fuska. Wala Allah ƙarya ne, ta iya yi hoto aka ɗauko aka haɗa suka yi haka, wai dan saboda ke wannan saurayin idan ya zo ki bashi dama ya baki haɗin kai. Duk namijin da yake so ya taɓa miki jikinki ba mijin aure bane. Kin shirya zaki rabu da shi bayar Allah, ko baki yarda da magana ta ba, in tashi in san inda dare ya mini. A to ai ina da abin yi. Wallahi yanda lokaci yake mai tsada, idan abin nan da nake faɗa kuna ɗaukar sa tarihi ne, shi yasa nake so na rinka haɗa shi da zamanin mu. Na rantse da girman Allah, gwara in tashi in je in karanta wadduha wal layl iza saja, na san Allah zai bani ladan duk harafi ɗaya lada 10. In kuma na san abin da nake faɗa da gaske kuna saurara, kuma za ku isar wa wani, kun san ba magana wasa bace, dan duk mai wasa ba zai yi da Allah ba. Allah bai yarda a yi wasa da ayarsa ko a yi wasa da addininsa ko a yi wasa da manzansa ba. Ya yi tir da kafiran da suka yi wannan, ya tsine ma waɗanda suke yin izgiri da shi. Saboda haka kai musulmi na gari, ai ba za ka zo ka karanta aya dan ai wasa da ita, ko ba haka bane ba? To karki yadda ya rinka turo miki hotunan shirme, ya rinka kawo miki zantuttuka na banza waye waye. Saurayin kirki ma dama asali ta kan babanki zai biyo. Kuma karki yadda saurayi ya baki waya babu sanin iyayenki, tsiya za a kulla. Akwai wani karatu da zai koya miki, shi kuma wannan karatun a tasha ake yin sa, ba a yin sa a cikin aji. Karatun ba mai rijista ne daga gurin Allah ba. Idan ba don haka ba, munafunci me ya rana? Dan Allah idan alheri ne, inda gaske ne, lokacin da saurayi yake son budurwa, in ya tashi yin aike gurin wa zai aika mata? Ku bani amsa da kanku. Gurin iyayenta, ta karɓa a hannunsu. Amma namiji ya zo ya siyo wata babbar waya ya ɓoye, ya sinne ya baki, ya siyo sim a ɓoye ya baki, ya nuna miki wai babaki wai non educated, wai bata yi karatun wai da ke kika yi ba. Babaki ta yi karatun da ke baki yi shi ba, shine ta yi karatun imani wanda ake cika da imani a haɗu da Allah lafiya lau. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kuma munafunci yana cikin abin da yake iya kai mutum zuwa ga wato bata. Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda yake son ya haɗu da Allah lafiya lau, ya imani da Allah tabaraka wa ta'ala, yayi aiki nagari, kai ya shirka ya haɗa Allah da komai. To in kina karɓar waya a hannun mazaje babu sanin iyayenki, to har kalmomin shirka ana faɗe a cikin abubuwan da ake turowa a midiya, ke ba za ki gane ba. Saboda haka babarki kar ki rena mata karatunta, kar ki rena mata ajinta. Yo ai ko ba komai, tunda babarki ta karatun ɗaukar cikin ki wata 9 ta haife ki, wata kilma ke shekararriya ce, dan dai ba a ce miki shekararriyar ne, sai da kika haura wata 9 ta yi naƙuda ki ta haife ki. Dan Allah akwai wanda zai yi wani karatu sama da wannan? Shi yasa da Allah madaukakin sarki ya tashi faɗar haƙoƙi, bayan ya faɗi nasa sai ya faɗi na iyaye, sai kuma ya ware ta ita kaɗai. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. A wata ayar Allah madaukakin sarki yake cewa wa wasaina al-insana biwalidayhi husna hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Bayan Allah ya faɗi haƙƙinsa wanda shine babban haƙƙi na mu bauta masa shi kaɗai ba ma shirka, sai ya faɗi haƙƙin iyaye, sannan ya ware uwa saboda matsayinta. Duk ashe wato abin da zai zo ya nuna mana cewa uwa ita wata abar a aje a gefe ce, ki rinka yi wa babarki kallon gefe.
Kallon reni, wallahi ke kin san babu abin arziki a ciki. Kuma yanda wannan harkar media din take cin gaba, idan yanzu kina ganin babaki wai ita bata yi karatu ba, kina ganin zaki rena ta, zaki saka waya a cikin fulo, zaki rena mata hankali, zaki tashi cikin dare, tunda dama ba kya taya ta tankaɗe, ba kya taya ta damu kunun tsamiya, ba kya taya ta kowane irin aiki. Wataƙila ma ke an talidal amatu rabbata ne, idan kin cinye ita ce za ta zo ta dafa ta zuba ta kawo miki. Kuma asararriya wai kina zaune kuma ta zo ta biyo gurin ta ɗauke plate ɗin. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah wance mai rayuwarki ta ƙara miki? Ina hidimar da kike ƙoƙarin ki wanda Allah madaukakin sarki zai gani ya yaba a duniya ma sai ya fitar da ke kafin a je lahira. Wani mutum da ya tashi neman tawassuli, neman kamun kafa da Allah madaukakin sarki ya karɓa aikin da ya yi shi da ikhlasi dan shi yayi, wallahi na iyayensa ya faɗa. Suka haɗu a cikin kogon dutse, wani bai san da wani ba, kawai dutse ya gangaro daga sama ya rufe su ya binne su. Sai suka ce to ba yanda za a yi mu tsira sai dai kowa ya faɗi aikin da ya san yayi babu shirka dan Allah yayi. To ɗaya daga cikin su da tawassulin da ya kamun kafa da ya gurin Allah da aikin da ya san yayi wa iyayensa hidima, saboda ya san Allah ne ya ce wa wasainal insana biwalidayhi. Allah ya yadda iyaye a kyautata musu. Allah bai ce a rena uwa ba, bai ce a maida ta baiwa ba, bai ce a wulaƙanta ta ba, bai ce ki rinka kyakyamin ƴaƴanta, ɗanta ko ƴarta, wai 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 ke ba kya son ganin pampers. Allah i kai mu nan da shekara ɗaya 2004 sanda kika wanke na ƴarki kamar ki siɗe. Mara kunya tana gudawa tana awon haƙori. Ba kunya zaki wai zaki ɗau waya. Kin daina zancen Valentine Day, kin daina zancen wato lobayya da saurayi. A lokacin ina ma yake da lokacin ki? Ya tafi ya tsallaka kan wata kuma. Sai ki ga waya kike ba kunya ba tsoron Allah, wai kina kiran babaki ko za ta baki taimako, dan Allah mama to ko da ararrabi, dan Allah mama me ma kike baiwa Zaliha sanda take awon haƙori, amma sanda take kin taimaka mata. To Allah ya kai mu baɗi idan na zo yanzu za ki gani ɗanki ya fara awon haƙori. In Allah da in dai bayan sallan nan aka yi bikinki to zan yi adda Allah ya raya miki, ba ni ma nake ya mutu ba. Allah ya raya miki ya gwada miki yanda ake cin kwakwar yaro, saboda ki san darajar mahaifiyarki, ki tuba tun mutuwa bata same ki ba. Kin ga alshe ba addu'a sharri ne miki ba ko? Amma dan Allah tun kafin a je wannan lokacin mu kyautata mu ba Allah da daɗin rai, mu kyautata wa iyayenmu, kada mu karɓi wayoyi a sinke, kada mu rinka zuwa muna ɓoye wayoyi a cikin fulo, kada mu rinka bin dare maimakon ka gana da Allah. Daga cikin sharrin midiyan nan, hatta abubuwan da za su bayar na bonus da daddare suke ba da su. Kun san me? Dare ya fi tsada akan rana. Allah madaukakin sarki ya yabi bayansa ya ce wa bil asharu hum yastaghfirun, waɗanda a lokacin wato daidai sahur, daidai lokacin sahur alfijir ya kusan ketowa suna neman gafara ga Allah. Wallahi malamai suka ce akwai ibada da a wannan lokacin tafi ka tashi kana sallah, tafi ka tashi kana wato addu'a, tafi ka tashi kana duk wata ibada. Aka ce wace ibada ce? Suka ce istighfari. Domin Allah cewa wa bil ashari hum yastaghfirun kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Duk ko sallah ce sai ka batta a daidai lokacin da wasu addu'o'i da me duk ka bari istighfari. Idan Allah ya karɓe ka ya maka gafara komai zai baka. Yursil sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Ya kuma za mu girmama Allah ba, me yasa ba za a tsaya daidai lokacin amma ce da komai a tsaya ana ta tuba a kankan da kai gurin mai girma. Allah ya sako sama irin sakowar da ta dace da shi. Dan adam ka yi kaɗan ka iya sani, amma kuma imani da haka wajibi ne akan ka kai mumini. Biyar Allah, 'yan mata ki tashi a lokacin, ajiye waya. Da Allah kuna ji na? Kuna saurara ta? Kuna fatan wannan rabon ko ba kwa fata? Hatta shi saurayin da kike so ki ce Allah in alkhairi ne a daidai wannan lokacin, Allah Allah ka kaddara auren mu da malam talla in dai alkhairi ne, wallahi an gama, wallahi an gama. Allah ya sako sama sako da ta dace da shi. Ina mai nema in bashi, ina mai tuba in karɓa masa. Duk wata buƙata ta duniya ta lahira ka roki Allah, an gama, lokaci kawai zaka jira. To shine kuma dan watsiya sai ki daka ta yan midiya, ki buɗe wancan shirme, a ki buɗe wancan kiɗa, a ki buɗe wannan waƙa. Albishirin ki, kiɗa da waƙa har abada ba za a daina ba. Kuma wani abun mamaki, yanzu misali idan kina jin waƙa ne, misali kamar ni dai da ike iya ta dace da waƙoƙin da na san akwai wata waƙa ana cewa sangaya. Dan Allah yanzu an saka sangaya wata ma za ta waiwaya. Me yasa? Saboda an wuce ta. To duk abin ba kuma san shi ba. To duk abin da kike su ne irin farko farkon waƙoƙin Hausa na shirme.
A da suka fara suka sunnanta mana tsiya da masifa har zuwa yau wanda ake kai yanzu, wacce ake ciki? Dan Allah ki gaya min wacce ake ciki, wacce ake yayi yanzu? Na gode, Allah ya miki albarka. Ta ji kunya ba za ta faɗa ba a masallacin Allah. Allah ya tsare ta ta faɗi waƙa. Yarinya, Allah ya miki albarka. Yara, Allah ya muku albarka. Allah ya tsare mana bakunanku, ya tsare mana kafofinku, ya tsare mana dukkanin gaɓoɓinku daga aikata barna. Ku ji kunyar Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da ku kaɗai ne a cikin ɗakunanku. Wallahi yayi daidai da kika ki faɗa min waƙar. Dama ba so nake ki faɗa ba, exam ce nake so miki kuma kin ci. Inda ni aka baiwa takardar ki 100% haka zan saka miki. Allah ya muku albarka. To idan kika daka ta waƙa, kina nan kina waƙa, to wata rana ko ke kin zama bera, domin wannan waƙar an saka mata ta dala kashe mana wannan tsohon yayi ce. Saboda haka duk mai son ta ji waƙa ta yi haƙuri. Idan Allah ya kai mu ranar Idi, kamar an gama azumi, ban ce ki tafi gala ba, ban ce ki tafi stadium ba, ki saka waƙa a cikin gidanki, a ɗan ji disco, a ɗan ji wani abu na waƙa, waye dai shantu ne, kaɗa ne, mai dai haka, babu laifi. Sai kuma ranar biki shi ma kada a ɗauko mai shooting, ka a ɗauko wanda zai ɗauka ya dubbing, ka a ɗauko wanda zai ɗauka ya yaɗa bidiyo. Kyau kyau ko a waya ki ƙawayenki kika ga za su iya ɗauka, kar ki yadda ki kunna. Babu batun ɗauka kawai, domin wato yaɗa tsiraicin al'auran musulmai ne. Ba a yadda a je gidan biki a riƙa ɗaukowa ana nuna ga amarya kaza wai kai masha Allah tabarakallah. To wani ba zai ce masha Allah tabarakallah din ba, an kai amarya shikenan ta rinka ciwon kafa saboda tsabar ido da ya ganta. Al'aina haƙƙun yan uwa. Akwai wata cuta ba ko da yake ba ma cuta ba, akwai wani ƙarfi na halitta saboda gwaninta ta Allah, saboda gwaninta ta Allah akwai wani ƙarfi da ya halitta a cikin idanun wasu da bakunan wasu, da sun ga abu ko ba su ce komai ba, kuma ko nasu ne zai iya cutuwa. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma azunnu an tabida hadhihi abada wa ma azunnu sa'ata qa'imatan wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Har dan uwansa ya masa wa'azi, qala lahu sahibu akafarta billazi khalaqaka min turabin summa min nutfatin summa sawwaka rajula lakinnahu wallahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. A ƙarshe me ya faru? Allah madaukakin sarki ya ce wa uhita bi samarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi. Babu mai labari irin Allah, saboda bai ce masha Allah ba, gonarsa ce ta kansa fa, amma bai ce masha Allah ba ga abin da ya same ta. Sai da ya zo irin idan abu ya same ka kana salallami la ilaha, ko ba haka ake yi ba Hausawa ba fa la ilaha illallah suke cewa ba, wani irin dai hailala gashi nan dai haka. Amma in hailala ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce ake la ilaha illallah, tana da ɓangare biyu, na fai la ilaha, al-isbat illallah. To ko me kika gani na mamaki kake ce la ila, to ɓangare ɗaya kika faɗa, rushewar kika yi, baki faɗi tabbatarwa ba, kuma ba rabi aka faɗa ba, gaba ɗaya aka faɗe ta la ilaha illallah, haka zaki ce. Da Allah yan uwa kun gane ana irin wannan kuskuren ko? To kada ki ke la ilaha illallah, ko ta kika ji ta faɗa ki ce dan Allah gwaggo ƙarasa, ai kin yi na fayi ne baki isbata bai, ta ce me na fayi kuma, ki ce ke dai gwaggo ƙarasa sai in miki bayani. Ai kalma ce take ɗaukan ɓangare biyu, akwai rushewa, sai da Allah ya rushe kowa tunda babu kowa din, sai kuma i tabbatar da kansa, domin shi shine kadai mai halitta, shine kadai wato abun bauta, shine kadai yake da sunaye da siffofi madaukaka, ba a bautar wani sai shi. Sai ki bata wannan karatun bayan ta gama wannan. To ƴan uwa bari in dawo mana saboda na san lokaci ya riga yayi, maganar wato huda huda da ya gama bewa Annabi Suleiman labari. Wallahi Annabi Suleiman duk da ya san mutanensa ba mutanen kawai ba ne, amma bai ɗauki labarin kawai shikenan ya yaɗa shi ba, sai ya ce sanan zura a sadaqata am kunta minal kazibina izhab bi kitabi haza fa alqih ilaihim summa tawalla anhum fanzur ma za yarji'un. Yace zan duba yawa sai na yi bincike. Duk yanda kake da mutum ya zo ya kawo maka labari, a ai kin ga wance, ai kaza da kaza, kin ji abin da take cewa akan ki waye waye, ki ce dan Allah ki share ni yanzu yaushe nake da wani lokacin da zan zauna ina wani sauraron. Ai shi babba in baka girma da Allah ka girma bayan Allah. Wai babba ya zauna yana cewa wai yana da wasu uyun, yana da jasus din masu zagin sa, to ya ɗauko kansa ciwon zuciya da na hanta da koda da ciwon hawan jini da ciwon ɓargo da ciwon hawan ruwa, duk sai yayi. Babu ruwanki, kika wuce kin wuce aji, Allah ya riga ya ɗaga ki. To me na cewa ni ka a zage ki? Dan Allah kin taɓa sanin masu zinariya ba sa fitar da ita sai an zuba mata wuta, an gurje ta, an goga ta, an narka ta, sannan ake tace ta? To ke ce zinariyar, kin gama tatuwa, Shine Allah ya ɗaga ki, shine kuma nan shashanci zaki zo ki wani zauna wai yan uwan abokiyar zaman ki suna zagin ki, dan haka bana in kin tashi kin fitar da abin sadaka Alhaji ke ba zaki ba su ba, wane ne wane ne, ke ki shiga hankalinki. Tana iya yiwa baɗi ba ke ce akan kujerar ba, tana iya yiwa baɗi wato baki raruwa a gidan alhajin, Allah ya karɓi rayuwarki. Dan haka ba ruwanki da shirin yau wani rowa ko wata rowa ko rashin sadaka ko wani mai, saboda ya maɗi ɗin ƙaryar zance da baki da tabbas a kansa. Ke ko kina da tabbas ki yafe a kansa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya isa miki daga dukkanin komai. Annabi Suleiman sai da ya bincika, da ya bashi littafi ya ce ka je ka kai, ya ce za ka ga me za su yi. A ƙarshe dai matan nan wato sai da ita da kanta take cewa rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Yanzu na gane cewa na yi kuskure, na yi laifi, na ko miƙa wuya na musulunta tare da Annabi Sulaiman. To irin wannan labarin in shine ya halatta, ya yi daidai a yaɗa shi, amma wani abu da ba shi ba ko daga abu ya zo, ke in labari ma na gaskiya ne ki yi ƙoƙarin ya zama ba daga bakinki aka fara ji ba. Wane ya mutu ba ke za ki fara faɗa ba, ke me naki ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ki yi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu ladan wannan musiba, Allah ka canza mana da abin da ya fi alkhairi. Amma ba ki tafi kina ƙoƙarin ya maɗawa ba, kullun so kike ke ce tashar Freedom, ke ce Inda Ranka, ke ce Pyramid, ke ce Dala FM, ke haba bai yi babiyar Allah, ayyukanki suna da yawa, ki ƙara wa kanki. Saboda haka duk wacce take da waya a hannunta ta ɗauka a ranta cewa takobi ne Allah ya bata, yana da kaifi guda biyu, ko dai ta ɗora shi a inda ya dace ko kuma ta ɗora shi a inda za ta yi barna. To ta duba ta ga ina za ta ɗora shi. In WhatsApp kike yi, su waye ƙawayenki, me kike tura musu? Yau an yi lecture nan, yi ƙoƙari ki yaɗa ta misali, ko kuma an yi wani karatu kin ji tafsir ko kin ji wata fatawa, ko an yi wa'azi akan hijabai. Dama kin san group ɗin su wance ba sa son hijabi, ke kuma in kin musu wa'azi an rena ki, ana ga tare aka yi primary ko tare aka tashi an yi wasan ƙasa tare, amma malam wane fa ita ta san ya fi sa'an babanta. Saboda haka sai ki ɗora, sai ki sa wannan. Da Allah kin isar da sako ko biki isar da sako ba? Kin isar da sako. Yanzu alhuda huda da ya je ya samu wannan imra'atan din wadda laha arshin azim, ya ce mata ta zo ta musulunta, sai ya taho ya zo ya ka inda ya san cewa an faɗa za ta ji, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka a rinka mai da abu zuwa ga inda ya kamata. Kar ki rinka yaɗa zance, kar ki rinka ƙoƙarin wato bin kwakwafi na cewa ke kaza ma ai an ce kaza kina tambaya. Ki fi damuwa da abin da yake gabanki. Kullum ki rinka tuna cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah zai tambaye mu akan dukkanin rayuwarmu. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu amfani da wayoyin mu gurin da yake so ya kuma wato yadda da shi, mu zama masu isar da saƙon Allah ne, masu rage yaɗuwar barna, masu wato ƙoƙarin kyautatawa, masu sada zumunci da ita ne. A'a za ka yi gaisuwa ne, a'a za ki gaisuwa ne, a'a za ki girmama iyaye ne, a'a za ki ji labarin su ne, a'a za ki alheri ne, a'a za ki ce babu ki ta turo account ko babanki. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fara da na kusa da kai, na kusa da kai, mahaifiyarka, mahaifinka, yan uwanka, dangi. Baiwar Allah irin wannan shine. Amma wani abu da ba wannan ba, na shirme, na yada barna, na san cusa kai, na fitar da kai, na wani abu makamancin wannan, har ki je ki kai inda kanki Allah bai inda za ki kai kanki Allah bai yadda ki kai kanki ba. Daga baya ki zo ki shiga uku, ki zama kina tunanin yaya zaki. Wallahi dan idan yan midiya suka rena ki, kika zama kina yada hotunan ki irin a TikTok, a wace uwa a waye, to ko da kaya kike sa kanki, wata za a ɗauki fuskar ki a ɗora wata wacce ta tsiraici, sai a ce ke ce mai gari ya waya. Kuma in aka ganki za a ce ke ce, saboda an saba ganin fuskar ki a irin wannan TikTok din. Dan haka ba abin arziki ba ne. Ita mace sutura ce, tura ta cikin gida ake, mutunta ta ake yi, ba a san a ganta ma sai da haƙƙi, sai da sadaki. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.